Usi, lafiya kuwa? Me ke tafe da kai?
Abin da yake tafe da ni shine azumin yau ne yake bani wahala sosai. To kwata-kwata kuma shekaru na 20 ne, ka gani yaro ne ƙarami. To shine yake tunanin idan na karya azumin nan akwai matsala kuwa? Shi yasa na ce bari in zo in tambaye ka dan na ko kai karatun addini.
Kana ɗan shekara 20 kuma kake furta cewar idan ka sha azumi ba matsala? Za ka iya jure azaban kabari kuwa?
Kabari baka ce, wanda nan da 'yan kwamiti suka mun bulala sai na sati 2 a gadon asibiti ban farfaɗo ba, balle kuma dukan kabari.
To maganan gaskiya, a cikin wannan shekarun naka idan har ka bari ka sha azumi, to wallahi wallahi azabar da za ka tarar ga Ubangijinka ta wuce misali, dan sai ka ci ubanka.
Na ji an ce idan ka sha abu ne azumin ka ya karye, to ni ba abu na sha ba daman kafin zo ma wannan tambayar sai na je na samu shinkafa na ɓoye, ba wanda ya ganna inda na ɓoye, sannan na zauna na ci. Sannan ma na ji an ce idan ka sha ruwa ne, to ni ba da ruwa na ci ma shinkafar ba, da kunu na kora. To kai kana ganin kenan aka yanzu azumi na ya karye kenan?
Dama sai da karya azumin nan sannan ka zo kana min wannan tambayar? To gaskiya a wannan shekarun naka akwai hukuncin da Allah ya tanadar maku. Dan sai ka yi azumi 60 saboda da kai da wanda ya kashe rai duk ɗaya ne.
Sai na yi azumi 60 kenan, yanzu na hawan jini na zai tashi.